Abinda ake so annabi ya gane a nan, darasi ake so a bashi. Sai ce alam yajidika yatiman fa'awa, ba mu same ka a da kana maraya ba, Allah ya tattaro ka ya kawo ka zuwa ga wanda za su rene ka. Ka manta ayin wannan ana tuna masa ne, wanda yana so ya nuna masa wanda ya maka wannan to ba zai banza da kai yanzu ba, in dai har ya maka aminci a lokacin da baka zama komai ba, ya kiyaye rayuwarka, to a yanzu bayan ka zama wani abu ba yadda za Allah ya tozarta ka. Domin annabi lokacin an haife shi, mahaifinsa ya rasu bai ma ga manzan Allah ba, domin ya rasu ya ban manzan Allah yana cikin mahaifiyarsa, bai san kalan annabi ba, bai taɓa ganin manzan Allah ba, don ya bar mahaifiyar annabi da wa da ciki. Mahaifiyar ta haife shi shekaran shi 6, ita kuma ta rasu ta bar shi. Mareci har mareci, marecin uwa, marecin uba. Kakansa Abdul Muttalib ya ɗauke shi ya kama renansa, shi ma bai jima ba ya rasu. Baffansa Abu Talib shi ma ya kama renansa, shi ma ya zo ya mutu. Shi ne Allah yake ce masa alam yajidika yatiman fa'awa, ba mu same ka kana ɗan maraya ba, muka tattaro rayuwarka, ban bakka ka wulaƙanta ba, kaɗan ya rage ka tozarta muka kare ka. Don haka yanzu ma ba za mu wulaƙanta ka ba saboda dan ban muka wahayi kwana biyu ba, kar ka damu. Tunda a wancan lokacin ba mu tozarta ka ba, yadda za a yanzu mu tozarta ka. Ana nema a kwantar masa da wa da hankali. Jama'a kun fahimci abin da kyau. Yanzu Allah da ya yi ka tun kana cikin mahaifiyarka, kana jin labarin ana ta ɓarin ciki, kai ba a ɓarinka ba, haka aka halicce ka, ba gashi ko dai a jikinka, Allah ya tsoro ma da gashi, ya maka ido, ya maka da ba digon komai, haka kake wato dunkulan nama, duk ya maka wannan, sannan ya halicce ka, ya baka ne aka haife ka har sai da ka girma, duk ka wuce wancan matakin. Wai a yanzu ne kake tunanin Allah zai tozarta ka? Duk a wancan matakin da abin da Allah ya duk baka gama yadda da Allah ba, yanzu ne kake tunanin cewa wai Allah ba abin yadda ba ne. Duk abin da za ka yi sai ka nemi yaddan boka. Duk abin da za ka yi baka yadda da Allah ba sai ka je ka nemi ɗaukin wani sun sa ma hannu, an maka aikin tsafi. To idan wannan bokan da za ka je neman yaddansa ya sa ma hannu, ko za ka tashi za ka siyasa, za ka nemi takarar ciyaman kowa, za ka nemi takarar gwamna ko shugaban ƙasa, za ka je masu bokayen nan su maka aiki. To da ka rayu kafin ka zo ka haɗa bokan, ya aka yi ka rayu? Arzikin da ka rayu da shi a wancan lokacin ya aka ka same shi bayan baka san bokan ba sai daga baya? Yanzu wanda ya maka wannan arzikin yanzu har ya kasa. Sannan yanzu ne za ka zo ka ce wannan shine zai iya tallafin rayuwa, zai iya tallafa ma rayuwarka. Shi ne abin da ayar take nuna mana. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa alam yakun nudfatan me min maniyyi yugna summa me kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Ko ba haka ba ne? Da kana digon mani baka zan komai ba, Allah ya mai da kai wani abu. To amma yanzu sai da ka zama wani abin ka girma, har da arzikin da Allah ya baka. Wai yanzu kana neman ƙarin arziki, baka yarda cewa Allah zai iya ƙara ma ba, sai ka je ka nemi wannan arzikin wajen wa? Wajen boka. Ka yi adalci? Ina yarda da Allah a nan? Ba yarda da Allah. To in har wannan bokan ana tunanin cewa zai iya wani abu, cewa rayuwarka bai yiwuwa sai da sa hannunsa, to a da a baya wa ya sa ma hannu? A baya wa ya sa maka hannu? Ya kamata ka yi tunani. Shi yasa lokacin wancan aya da ta saka cikin suratu Yasin da Allah yake cewa awalam yaral insana anna khalaqnahu min nutfatin, sai Allah ya ce fa iza huwa khasimun mubin, sai ce wa daraba lana masalan, sai ce wa nasiya khalqa. Allah ya ce qala may yuhyil izama wa hiya ramim. Allah sai ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha bi awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ya ce awalam yaral insan, Allah ya ce yanzu ɗan adam bai gani ba anna khalaqnahu min nutfatin, mun halicce shi daga ɗigon mani, Fa iza huwa khasim, yau ya waye gari yana kusuma da Allah, yana ganin cewa Allah ya gaza. Akwai bokan da in ka je wajen shi wallahi ba zai ma aiki ba sai ka yarda Allah ya gaza. Kana tahowa zai ce to kun yarda Allah ya gaza, kun yarda Allah ba zai iya ba sai mu din. Sai ka ce eh, sana ma magani. Allah ya ce wa Allah yake cewa awalam yalal insana anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin. Allah ya ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Ya buga mana misalai amma ya manta halittarsa a farko. Cewa aka ɗebo radaddagakkun kasusuwa yayi ta mutane wanda suka mutu, kashin yayi fari ya zama wani iri, ya ɗebo su wai qala man yuhyil izama wa hiya ramim. Waye isa ya raya kashin nan bayan ya radaddige? Yana kalubalantan Allah, waye ya isa ya raya kashin nan bayan ta zama fari? Wanda ya mutu ya riga ya mutu, ya rididdige, tsutsotsi sun cinye namansa, yanzu kashi ya rage, waye isa ya raya wannan kashin? Sai Allah ya ce a bashi amsa. Sai aka zo da takadirin kalman, sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ya kamata ka gane ka'idar yadda ayar ta zo. Ka gaya mushi wanda ya kage halittan farko shi zai dawo da ita. Me yasa bai ce ba a ce mishi qul yuhyi Allahu allazi ansha'a awwala marra ba? Sai aka ce qul yuhyi allazi ansha'a, sai aka yi hazafin fa'ilin. An gane ai, domin shi Allahun ai shine fa'ilin. Ai qul yuhyi Allahu allazi ne, sai aka ce qul yuhyi allazi, sai aka yi hazafin mai aikin, sai aka ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya kage ta. Saboda in ka ce mishi Allah, dama bai yarda da Allah ba. To amma yanzu da aka ce wanda ya kage ta a farko shi zai dawo da ita, to ya san ba baban shi ba ne. Ya san dai dole wannan halitta tana da wanda wa ya kage ta. To a gaya mashi ya je ya research wa ya kage ta. Allah ya ce a gaya masa wa huwa bi kulli khalqin bi alim. To a wannan aya sai Allah ya ce masa alam yajidika yatiman bi fa'awa, sai ya ce wa wajadaka dallan fahada. Kai manzo Allah, da ba mu same ka ba shari'a hannunka muka baka shari'a, ka manta, ka tuna. Anan wa wajadaka dallan, kalmar ba za a fassara ta da batacce ba, saboda manzon Allah a danganta manzon Allah bata ai shirme ne, ba daidai ba ne, ba ladabi ga manzon Allah ba. Sai sa akwai ayar da in sun zo dole ka musu tawili, saboda in ka fassara ayan a zahiri yadda ka zo zagi ne ga manzon Allah, wal ma zagi ne ga Allah. Kun gane ai? Yanzu misali ayar da Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, sai ce me? Wa huwa khadi'uhum, ko kuma Allahu yastahzi'u bihim, suna yi ma Allah izgilanci, ko sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Nan ba za a ce Allah yana musu izgilanci ba, dan ba abu mai kyau ba ne, sai da a ce Allah yana mayan musu da sakamakon izgilancin su. Nan wa wajadaka dallan fahada, mun same ka ba batacce ba, mun same ka ba shari'a a hannunka, sai muka baka shari'a. Domin shi manzon Allah tun yana ƙarami shiryayye ne, kamar yadda Annabi Ibrahim shi ma tun yana ƙarami Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimi. Mun ba ma Annabi Ibrahim shiriya tun yana ƙarami. To shi ma manzon Allah shiryayye ne tun yana ƙarami, tun yana ƙarami shiryayye ne. To a nan idan muka duba ayar sai ce a da ka tuna waje da ka balan mun same ka ba shari'a a hannunka, sai muka baka shari'a. Yanzu wanda ya baka shari'a zai manta da kai? Da ana gaya mishi ne kwantar da hankalinsa. Waje da ka ballan fahada, sai ce me? Waje da ka ailan fa'agna, mun same ka da talaka ne kai sai muka wadata ka. Amma wace irin wadata? Wadatan zuci. Domin annabi ya faɗa hadisi ya ce ba wadata ba ne yawan dukiya, wadata ita ce wadatan zuci. Shine wadatan da annabi ya yi ma manzo Allah, wadata ce ta zuci, ba wadata ce ta yawan dukiya ba. To shi yasa ya ce masa wajadaka ailan fa'agna, mun same ka a da baka da arziki mun maka arziki. Kana tunanin za mu manta da kai? To kai ma ka tuna, an same ka da baka da arziki, yanzu aka maka arziki. Waye maka arziki? Allah. Wato aya tana nuna mana tsananin yadda da wa? Yadda da Allah ake so, ka yadda da shi. Dan akwai wani lokaci zaka iya shiga wata hali sai ka tunanin kamar Allah ya manta da kai, sai kai tunanin kamar Allah ya yi watsi da lamarinka, kuma wallahi ba haka ba ne.
Da wani lokaci zaka iya shiga wani yanayi na musiba,